اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, idan ba ku manta ba, satin da ya wuce muna nan a cikin tarihin Ummu Sulaim. Mun tsaya a daidai inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigo tare da mutane akan za a ci abinci. Haka ne? To masha Allah. Suna shigowa sai ya ce wa Ummu Sulaim, ya ce ta kawo abincin da take da shi duka a gidan. Sai ta karɓi wannan biredin da yake wurin Anas, sai ta ce wa Annabi, wannan shine abincin da ake da shi kawai a gidan nan. Annabi ya karɓi wannan abincin, ya zauna, ya shafa mishi butter. Ka san su suna son madara da butter. So ya shafa mishi wannan butter din, suka zauna suka ci abinci kuma kowa ya ƙoshi. Wannan yana daga cikin mu'jizozin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ci abinci suka ƙoshi, sai ya ce a kira wasu ma guda 10 su shigo su ma su ci. Suka ci kuma biredin da dama shi kadai zai isa, zai isar. Suka zo suka ci su ma suka tafi. Ya sake cewa a kira wasu guda 10, wasu 10 ma suka sake zuwa suka ci suka ƙoshi suka tafi. Aka sake kiran wasu 10 ma, su ma suka zo suka ci suka ƙoshi. Sai da aka kira har mutum goma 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 har 80, mutum 80 suka ci suka ƙoshi gaba ɗayansu tukunna suka tafi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi mata addu'a. Mun fahimta? Tana daga cikin mata ɗan kaɗan da kuma maza kusan 70 da suka je suka yi wa Annabi mubaya'a na Bai'atul Aqaba. Lokacin tun ma kafin a gama a yi hijira zuwa Madina, suka zo suka yi mubaya'a wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka yadda da shi, suka nuna amincewansu da komi. Tana cikin wa'annan mata ƙwaya uku da suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Kar ku ga kaman wasa, ana cewa yaƙi, in aka yi maganan yaƙi sai ka yi tunanin maza ne suke zuwa ko? To kun san cewa Ummu Sulaim tana daga cikin matan da su ma suka je filin yaƙi, aka yi gwagwarmaya da su, suka ba da gudunmawansu ta ɓangarori daban-daban. So Ummu Sulaim ta je yaƙin Hunain, da ita aka yi yaƙin Hunain. Tana nan tana ta taimakon su, tana ta mara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya, tana riƙe da bottles ɗin ruwa, ana ba wa masu jin ƙishin ruwa, tana taimakawa waɗanda suka ji ciwo, waɗanda suka yi rauni, tana taimaka musu. Mun fahimta? So da ita aka yi wannan yaƙin da ma wasu yaƙi kuma. Wani abin dariya, wani lokaci mijinta ya zo ya samu Annabi Muhammad. Waye mijinta? Abu Talha. Masha Allah. Abu Talha ya zo ya sami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, shin in baka labari, wani labari abin dariya, ka yi dariya akan Ummu Sulaim? Annabi ya ce mishi menene? Sai ya ce lokacin yaƙin Khandaq, ya ce kawai sai na ganta ta ɗaga a bayanta tana so tana ɓoye wuƙa. Sai ya ce mata, me zaki da wannan wuƙan? Ummu Sulaim ya ce, ta ce ƙyale ni. Ta ce wannan wuƙan zan yi amfani da shi ne duk wani mushriki idan ya zo in farke cikin shi da shi. Kuma da gaske take yi, ba wai wasa take yi ba. Bata ma san Abu Talha yana ganin ta ba. Ita dai kawai tana shiri ma yaƙi, a je yaƙi ta yi ita ma ta yi kace-kace da mushrikai. Ta ɓoye a cikin abayanta. Da ya ganta yake tambayanta, sai Annabi ya ba wa Annabi wannan labarin. Wani lokaci kuma ana shirin yaƙi, take cewa Annabi, kar ka damu, kai ka fuskanci mushrikai kawai, ka fuskanci mushrikai ka yi ka gama da su, ni kuma ina nan zan fuskanci munhazimun, waɗanda aka yi defeating ɗinsu, waɗanda suke tsoro, waɗanda za su gudu ko waɗanda za su yi baya. Ta ce kai ka kula da mushrikai wanda za su zo su yi attacking ɗinka a gaba. Take ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai shi ya kula da mushrikai, ita za ta kula da munhazimun. Ba kowace mace bace za ta iya wannan ƙarfin hali da jajircewa. A ce yau ki je filin yaƙi ki tsaya ki yi daga, ba kowaye za ta iya ba. To bayan wa'annan labaran duka, akwai wani ɗanta da ta haife shi tare da Abu Talha. Mun ce Anas ibn Malik baban shi ya rasu ko? To ta zo ta sake samun wani yaro da wannan Abu Talha. Mun gane? To shi wannan yaron shi ma ya shaƙu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun san ɗabi'an Annabi ne son yara da yi musu hidima. Mun gane? Shi kuma ana ce mishi Abu Umair, shi yaron ƙaramin yaro ne, ana ce mishi Abu Umair. To Annabi ya saba da shi, da yake ya saba zuwa gidansu.
Zai yi wasa da shi, zai yi mishi abubuwa. To yaron an san shi da wani tsuntsu, yana son tsuntsu kamar yadda Abu Huraira duk inda aka gan shi aka ce da kuliya ko, to shi kuma yana da wani tsuntsu, yana son tsuntsun sosai shi wannan yaron. In Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, sai ya ce mishi, ya Umair, ma fa'ala Nughair? Sai ya ce mishi, ya Umair, ina labarin Nughair? Ya bashi labarin tsuntsun. Shi ko yaron sai ya zauna ya ta bashi labari, ya ta bashi labarin tsuntsun. Annabi duk da hidimomin da yake da shi na al'umma, duk da abubuwan da suka yi mishi yawa, amma haka zai zauna ya saurari wannan yaron su yi hira. So wani lokaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya je gidan, sai ya samu Umair yana ta kuka. Aba Umair ya same shi yana ta kuka, yana ta kuka, yana share hawayen shi. Sai yake tambayin shi me ya same shi. Sai Ummu Sulaim take ce mishi, ai tsuntsun shi ya rasu, tsuntsu ya mutu, tsuntsun shi ya mutu ne yake kuka. Annabi sai ya shafa kanshi yake ta bashi haƙuri, ya yi calming ɗin shi down. To ba a daɗe ba da wannan, wani lokaci kawai baban shi ya fita, Abu Talha ya fita, sai kafin ya fita kai sai zazzaɓi ya fara damun shi Abu Umair. Da baban ya fita sai zazzaɓin ya yi tsanani, ya yi tsanani, ya yi tsanani, har sai shi ma ya rasu. Allah ya ɗauki ran shi, yana ƙarami, bai girma sosai ba. Maman sai tashin hankali ya kama ta, kasancewan shi ne kaɗai yaron, gara ita tana da Anas ko, amma shi Abu Talha bai da wani yaro, wannan ne kaɗai ɗan shi da ya haifa za a ce. To sai hankalinta ya tashi, tana ganin zai shiga tashin hankali idan ta gaya mishi. Sai ta ce wa Anas da ma duk waɗanda suke gidan, kar kowa ya bashi wannan labarin sai in ni na fara gaya mishi. Aka je aka shimfiɗa shi a wurin da yake, har baban ya dawo. Ta shishshirya abinci, ta yi duk abin da za ta yi, aka shishshirya gida kamar ba abin da ya faru. Ya dawo gida, ya zauna, ya ci abinci, ya ma tambaya yaya jikin shi, yaya jikin Abu Umair. Sai ta ce mishi Abu Umair bai taɓa samun sauƙin da ya samu ba ma kamar yanzu, bai taɓa samun irin wannan sauƙin ba. Mun fahimta? Shikenan har dare yayi aka kwanta. Shi dai ya je watakila ya leƙa shi kawai ya ga kamar yana bacci, tunda ta ce ya samu sauƙi. Har garin Allah ya waye tana ta sake-sake a ranta, to yaya za ta gaya mishi? Sai ta ce mishi, ta yi mishi hikima irin nasu na sahabbai, irin ɗan hikiman da su ma suke koyowa a wurin Annabi Muhammad. Shi yasa wani lokaci babu kyau farat ka gaya wa mutum abu, sai ta ɗan bi shi da wannan hikiman. Sai ta ce mishi, ya Aba Talha, ta ce yanzu misali a ce wani ya kawo maka wani ajiya, ya baka wani abu ka ajiye mishi, kuma watakila wannan abun kai ma abin da zai maka amfani ne, kana amfani da shi. Amma idan mai shi ya zo ya karɓi abin shi, me ya kamata ka yi? Shin ya kamata ka mayar wa mai shi abin shi? Sai ya ce eh, ya kamata ka mayar mishi, kana mai godiya ma. Ka yi godiya ka mayar mishi da abin shi, ai ya baka, ka yi amfani da shi ma. Kin gane? Ta ba shi abin da zai sa mishi sanyi a ran shi kafin ya ji wannan labarin da kuma zai doki zuciyar shi. Kin ga yanzu an ɗan zuba mishi ruwan sanyi wanda ko da an gaya mishi ya rasu to ba zai ji zafin da zai ji da farko ba. Sai ta ce mishi to Allah ya karɓi ajiyan da ya bamu na Abu Umair. Allah ya karɓi abin shi. Ya ce yayi baki gaya mun ba tun jiya. Sai ya tashi sai tafi wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da yake faruwa. Sai Annabi ya yi musu addu'a. Annabi ya musu kyakkyawar addu'a. Shikenan sai ku Allah ya sake ba su wani yaron, Abdullah. Allah ya sake ba su haihuwa. Addu'an da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya musu, sai Allah ya ba su haihuwa. Ana murna ranar da aka haifi yaron, aka yi sauri aka je aka gaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya yi sauri ya zo, ta miƙa mishi yaron ya kalle shi, ta sake miƙa mishi dabino, ya yi mishi tahnik. Kun san abin da ake cewa tahnik? Idan aka haifi yaro ana so mutumin da yake da daraja, yake da nagarta, ko maman yaron ko baban yaron ko wani wanda yake da nagarta dai, ya tauna dabinon ya ba wa wannan yaron ya ci, Ya yi mixing da ɗan yawun shi haka, ya ba ya tauna ya yi laushi yanda yaro zai, jariri zai iya ci, sai a sa wa yaron a baki. Albarkan, saboda albarkan mutumin ya iya wannan ɗin shi, yana da dai fa'ida sosai. So a lokacin mutane da yawa suna son Annabi ya musu tahnik. Al'adansu ne za a yi tahnik. So aka ba shi dabino, ya gutsiri dabinon, ya ɗan tattauna, ya tattauna, sai ya sa Abdullah a bakin shi. Yaro ku sai ya ji zaƙi, yana ta ya ji daɗin abin. Sai Annabi ke cewa, kaga son Ansarawa, mutanen Madina, da dabino. Kaga irin wato jarirai ma ba a ba su a baya ba, su ma sun san daɗin dabino, suna son dabino. Anas ibn Malik daga baya yake ruwaito hadisin cewa wannan addu'an da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi ma wannan yayi musu da kuma samun wannan yaron, ya sa shi wannan Abdullah ɗin da ya girma, shi ma ya zama mutum, shi ma ya yi aure. Aka ce ya haifi yara ɗai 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 har guda bakwai, kuma dukkansu hafizan Alkur'ani ne. A wani riwaya kan ma na ga an ce 10, a wani labarin, a wani kuma aka ce bakwai. Dukkansu babu wanda bai haddace Alkur'ani ba a cikinsu. A lokacin ma da haddan Alkur'ani sai wane da wane da wane da wane. A lokacin haddan Ƙur'ani bai zama kamar yadda yanzu kowa yana hadda ɗin nan ba. Mun fahimta? Amma shi a wancan lokacin 'ya'yan shi gaba ɗaya sun haddace Alƙur'ani. Anas ya ruwaito cewan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani lokaci yana tafiya kawai a cikin aljanna, sai kawai Ummu Sulaim ta fito. Ta fito a cikin aljanna ita ma. Wannan ya tabbatar mana da Ummu Sulaim ita ma 'yar aljanna ce ko? Ya ce can kuma sai ya ji takun ƙafa, sai ya tambayi Jibril, mala'ika Jibril, ya ce wannan takun ƙafan fa na waye ne? Sai ya ce mishi na Bilal ne. Ya ce can kuma sai ya ga wani ƙatoton gida, wani mansion, wani palace a cikin aljanna. Ya tambaya na waye ne? Sai aka ce mishi na Sayyidina Umar ne. Mun fahimta? To a taƙaice wannan shine ɗan tarihin Ummu Sulaim da zan so in baku. Wato abin da ya sa nake son tarihin waɗannan mutane, kuma wataƙila za ku ji kamar yadda da na tambaye ku da farko kuka ce ba ku ma san labarinta ba, duk da cewa kun san sunan Ummu Sulaim a cikin mutanenmu na yanzu, amma ba ku san ma labarinta ba. Wataƙila ma ba ku san ko sunan Ummu Sulaim sunan sahabiya ba ce. Su irin waɗannan sahabiyan gashi nan sun ba da contribution sosai a cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da rayuwar addinin Musulunci gaba ɗaya, amma kuma ba ka jin su sosai kamar yadda kake jin wasu sahabban, kamar suna na Aisha da kuma su Abubakar mahaifinta da sauransu. Su ma waɗannan suna da rawan gani sosai da suka taka, kuma falalansu yana da girma sosai a tarihin addinin Musulunci. To a nan muka zo ƙarshen wannan tarihin. Yanzu lokaci ne na in yi shiru in ji ku, kuma ku gaya min me kuka koya a cikin wannan karatu. Zan ba ku dama kowa ya faɗi nashi, ba sai na yi pointing ba, kuma ba sai na haddada waye zai bani ba. So waye zai iya gaya mana abin da ya koya a cikin wannan darasi, a cikin wannan karatun?
Na koyi yadda ganin mata su ma suna ba da rawan gani a addinin Musulunci.
Masha Allah, ya ce ya koyi yadda gashi dai ba macen ba ne, namiji ne, yana da damar ya yi abin da matan suka yi da ma abin da mazan suka yi, amma ya ce ya koyi yadda mata, ya ga mata su ma suna taka rawa. Kenan za ka yi encouraging matanka ko? Ya ji kunya. Zai yi encouraging matan shi insha Allah, kuma zai yi encouraging mahaifiyarsa da yayyun shi mata da ƙannen shi mata ko? To Allah ya maka albarka. Waye kuma?
Na koya yadda zan riƙe addinina da kyau da kyau.
Masha Allah, ta ce ta koyi yadda za ta riƙe addininta da kyau da kyau.
Na koya wajen ganin mutum in wani abu ya same shi ba haka nan kawai za ka gaya mishi ba.
Masha Allah, masha Allah.
Wata sa'in mutum ma na da ciwon zuciya, kana gaya mishi a take a nan zai mutu.
Sosai, haka ne.
Amma ita ta gaya mishi ta hikima, kuma yadda ma ta ba shi abinci ya sha ruwa sannan.
Sosai. Sosai, ta yi kamar ba abin da ya faru. Masha Allah, masha Allah. Waye kuma?
Na koya yanda abu komin ƙanƙantan shi za mu raba ne da wanda muke jin yunwa tare.
Masha Allah, ya ce ya koyi shi kuma komin ƙanƙantan abu in kana da shi ka raba da wani, inda ta aika wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biredi ko gurasa.
Na koyi yadda Ummu Sulaim ta ba ma mijinta musulunci.
Masha Allah, ta koyi yadda Ummu Sulaim ta ba mijinta musulunci. Bari in gani ko akwai waɗanda za su iya tuna wani abu, kar in yi ƙarin bayanin da zai ba wa wasu wani satan ansa. Amina.
Na koyi ƙarfin hali da jajircewa akan abu.
Masha Allah.
Kuma ƙarfafa addinin
Musulunci, masha Allah. Ta koyi jajircewa da ƙarfin hali akan addinin Musulunci, duk da cewa tana da rauni a lokacin tunda mijinta ya rasu da sauransu, amma kuma ta tsaya ta jaji kai tun ma da farko ma, tun kafin mijin ma ya rasu, duk da yana da matsayi, yana da kuɗi, ba ta ƙi ta bar addinin Musulunci saboda shi ba. Ta riƙe addinin Musulunci, kuma ma bayan ya rasu ma a gaba ma ta ƙi ta auri wanda ba musulmi ba, sai da ma ya zama na ita ta bashi kalmar shahada a matsayin sadakinta.
Na koyi cewa in kana da abu, duk yadda kake son shi ka ringa badawa.
Masha Allah, shi kuma na Abu Talha ko? Masha Allah, ita kuma ta koyi yanda duk yanda ka kai ga son abu, idan dai dan Allah ne kawai ka yi shi. Masha Allah. Maryam.
Na koyi yadda in dai kana da abu kawai in mutum ya zo kawai ka bashi.
Masha Allah, ita ma ta ce ta koyi in dai kana da abu, in wani yana da buƙata kawai ka bashi wannan abun.
Na koyi yadda ake tarban baƙi lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo gidanta take tarban shi.
Masha Allah, masha Allah, ya ce shi kuma ya koyi yadda ake tarban baƙi, yanda idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo gidanta take tarban shi. To alhamdulillah.
Na koyi yadda da Annabi Muhammad ya zo gidan Ummu Sulaim ya gabata nan ya kwanta ya bacci, ita kuma da ta zo ba ta zo ta takura mai ta tashe shi ba.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ya ce ya koyi shi kuma yanda da Ummu Sulaim ta zo ta samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana bacci a gidanta, ba ta yi hayaniyan da zai tada shi ba. Waye kuma? Maryam, ku ba ku yi magana ba, Baila'u da ke da Fatima ko? Ba ku yi magana ba, abin da kuka koya kenan duk surutun nan da na ta yi.
Na koyi yadda na ga yadda musulunci yake da ƙarfi a cikin rayuwarmu.
A cikin rayuwarmu na yanzu, kamar yaya? Ba mu misali.
Yanda idan ka riƙe musulunci, kana son musulunci, kuma yana zuwa maka da sauƙi.
Daidai, haka ne wannan tabbas. To Allah ya sa mu riƙe musulunci har ƙarshen rayuwarmu. Baila'u, kefa ba abin da kika koya?
Na koyi yadda ko da kana da abu ɗan kaɗan ne, ka san yadda za ka yi ka tsamma ɗan uwanka in dai bai da shi.
Ta ce ita ma ta koyi ka tsamma ɗan uwanka ko kuma ku raba abu da ɗan uwanka in bai da shi, musamman ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai rayuwanka ma za ka iya bashi. Husaini, baka ce komai ba.
Na koyi inda Ummu Sulaim ta ba wa Annabi Muhammad abinci, ya je tawo mutane suka ci.
Suka ci, masha Allah, masha Allah. Ya ce ya koyi yadda Ummu Sulaim ta ba Annabi abinci, shi ma da aka bashi bai yi rowa ba, sai ya je ya sake jawowa wasu mutane suka ci. Kun ga ashe abu kaɗan ma dama shi ke cewa ta'amul wahid yakfi al-ithnain, yakfi al-ithnain. In aka baka abinci, kar ka ga kaman kai kaɗai ne abincin yayi kaɗan ba zai ishe ku ba. In kai kaɗai ne ma abincin mutum biyu zai isa, in abincin mutum biyu ne zai ishi mutum huɗu ko? So kada a yi rowa. Masha Allah. Bari Hussein ya faɗa. Kai ka faɗa ɗazu ko? To faɗa.
Akwai lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tauna dabino ya ba mu jariri a baki.
Tahnik, masha Allah. Shi kuma ya ce ya koyi tahnik. Kenan in Allah yadda zaka zama nagartacce saboda ka dinga yi wa yara tahnik ko? Ko kuma kai ma idan ka haihu zaka tabbata an yi wa 'ya'yanka tahnik.
Ni kuma na koya lokacin da abin nan, saboda tana son abin dan Allah, sadakin ta ma ta ba da da kalmar la ilaha.
Masha Allah, shi kuma ya ce ya koyi a ringa yin abu don Allah ba don wani abu ba. Sadakinta sukutun, wanda wannan haƙƙi ne na mace da shari'ar musulunci ya gindaya wa mace, amma ita ta sadakar Da kuɗi, ta sadakar da wani materialistic abu, ita kalman shahada shi ta zaɓa ya zama sadakinta. Kuma don Allah ta yi, ba don wani abu ba. Gashi nan yau har tarihi yana ta karantar da mu. Wannan shine last, ni kuma zan ɗan muku tambaya.
Na koya yadda lokacin da aka kashe ma Ummu Sulaim ɗan uwa, bata jawo shi ta fita daga musuluncin ba, ta zauna.
Ta zauna, na gane, masha Allah. Har ma don hakan yasa Annabi yake tausaya mata, yake mata rahma, yake zuwa gidanta. Adam, faɗi last naka.
Na koya sanda da Abu Talha kafin ya shiga musulunci, yadda ta gan shi yana bauta ma ice, shine ta bashi abu.
Take ɗan bashi hints. Masha Allah. Kira ga da'awa zuwa ga musulunci kenan ko? A gaskiya a cikin tarihinta, kuma mutanen da kuke gida ku gaya wa junanku abubuwan da kuka koya. Abubuwa da yawa za ka koya, musamman a ɗabi'an sahabbai, a cikin halayya da kuma rayuwar sahabbai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba yanda yake wasa da yara, yake kula da su, yake iya share musu hawaye da sauransu. Ka duba ƙasƙan da kanshi da yake yi. Akwai abubuwa da yawa ma da ban faɗa ba a wannan ɗinta, da yanzu da nake faɗan wannan nake tunawa labarinta da labarin shi da wata yarinya tana da wata marainiya. Wata rana Annabi da yake zuwa ya ga marainiya ya ce, "A ke ce wannan? Ke ce?" Sai ya ce mata, "Kin girma amma kuma shekarunki ba su girma ba," wani abu makamancin haka. Ita kuma sai ta ji tsoro, ita wannan marainiyan take kuka, ta fara kuka, ta je ta samu Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ta ganta hankalinta ya tashi, ta ce mata menene? Sai ta gaya mata ce ai Annabi ya mata mummunan addu'a. Annabi ya mata addu'an da bashi da kyau. Ummu Sulaim sai ta calming ɗinta down, ta ce mata ta yi haƙuri da sauransu. Kawai sai ta ɗauki mayafinta ta sa ta kama hanya. Shi ma Annabi kanshi yanda ya ga tana zuwa ya ce mata, "Ummu Sulaim, lafiya?" Sai ta ce mishi, "Ya Rasulallah," ta ce mishi, ka faɗi mummunan abu akan wannan yarinyar. Tana gani kamar wato shekarunta ba za su ƙaru ba, Annabi ya faɗi mummunan abu a kanta. Shine Annabi ya kwantar mata ita ma da hankali, ya ce, "Ki sani da ni da Ubangiji mun riga mun samu wani matsaya." Ya ce, "Ni ɗan adam ne, zan yi kuskure da sauransu." Ya ce duk addu'an da na yi idan ma bare ma ba addu'a ba ne, shi Annabi kawai ya ɗan faɗi magana ne. Ya ce idan bai cancanta ba akan wanda ya faɗa, Allah zai juya mishi da wannan abin ya zama alkhairi, ya zama blessing a maimakon abin da annabin ya faɗa. Sai ta samu kwanciyar hankali, ita ma ta koma gida. To ka duba a wannan ka ga yadda Annabi yake da ƙanƙan da kai. Yanzu a ce wani shugaban ƙasa ne ko kuma wani gwamna ne, wani abu makamancin haka ya faru. Yanzu Ummu Sulaim za ta iya zuwa ta ce mishi, "Ya Rasulullah, me yasa ko ya gwamna ya aka yi kai haka, ko kuma me yasa kai haka?" Amma shi a maimakon ya ɓata rai ko kuma ya yi mata faɗa, sai kawai ya yi mata bayani yadda za ta samu nutsuwa, saboda a wannan lokacin ta shiga cikin tashin hankali. Mu ga yadda yake wasa da Abu Umair, yaro ne ƙarami amma ya zo yana tambayan shi, yana ce mishi, Ya Umair, ma fa'alan Nughair?" da sauransu. So Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai abubuwan koyi sosai a rayuwar shi. Bari in tambaye ku tambayoyi guda biyu ta nan ɓangaren da ta can ɓangaren. Menene sunan mijin Ummu Sulaim na farko, mijinta na farko da ya rasu?
Malik.
Masha Allah. Malik ibnu man? Ibnu man? Ibnu Nadr. Malik ibnu Nadr. To me sunan Ummu Sulaim, wasu sunayenta banda Ummu Sulaim? Ta dai gano, ta dai faɗi daidai za mu je ko? Ta ce Rumaisa. To me ɗayan? Yana da ɗan uwa shi ma wannan sunan.
Rumaisa.
Masha Allah, Rumaisa ko Rumaisa ko? To me wani sunanta? Shi ne wanda ya faɗa ai. Tana da still wani suna. Sahla. Masha Allah. To, waye zai gaya mana mijin Ummu Sulaim na biyu? Waye sunan shi? A'a, kai ka faɗa ɗazu.
Abu Talha.
Masha Allah, Abu Talha. Masha Allah, barakallah. To menene sunan ɗan Rumaisa da ya rasu yana ƙarami?
Abu Umair. Masha Allah. So mai sunan ɗanta da ta haifa wanda ya zo ya haifi 'ya'ya masu haddan Ƙur'ani? Ha, masha Allah, yau gaskiya ajin ya yi daɗi ko? To masha Allah, Allah ya muku albarka baki ɗaya. Da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Kuma da kuke gida ku ansa duk waɗannan tambayoyi da muka ansa, da muka tambaya, ku ansa a tsakaninku. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.